أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا السبر 2 ga watan Rabi'in Thani a shekara ta 1446 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda yake daidai da 5 ga watan Oktoba shekara ta 2023. Yau muna darasi na 19 cikin wannan littafi na Muktasar Siratun Nabi sallallahu alaihi wasallam wa siratu ashabihi al-ashara na babban malami Al-Hafiz al-Kabir Abdul Ghani bin Abdul Wahid Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na Ji'o Garga da ke kan titin Damaturu cikin garin Biu a jihar Borno, Najeriya. A darasin da muka gabatar sati da ya gabata, mun yi magana farkon babin kyawawan ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faslun fi akhlaqihi sallallahu alaihi wasallam, fasali da yake magana akan ɗabi'un manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Mun ji a cikin ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin abin da malam ya kawo cikin wannan littafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi baya hannuwa akan abu wanda yake halal ne, yana aikata abu halal, yana barin haram. Sannan kuma baya fushi saboda an taɓa wani abu nasa, baya kuma ramako, baya fansa, sallallahu alaihi wasallam. Kuma da wanda yake nesa da na kusa, da danginsa da wanda ba danginsa ba, hakkinsu iri ɗaya ne a wajensa. Da mai kuɗi da talaka hakki ɗaya yake ba su. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ana iya yin kwanaki, watanni kamar 3 ba hura wuta a gidan shi ba saboda rashin abin da za a dafa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cin abinci akan kujerar cin abinci wanda yake dining table, duk da cewa ci akan dining table ba laifi ba, amma dai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ci akai, kuma bai taɓa cin abinci akan dining table ba. Yana zama ne kamar yadda bawan Allah yake zama ya ci abinci sannan ya tashi. Wannan kuma sannan Annabi tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi baya cin abinci ya yi ƙure sai ya cika cikin shi ya rasa inda zai numfashi, baya haka. Dan ya ga wani ya ci abinci ya ƙoshi sosai, sai ya taɓa cikin shi ya ce da wannan ba a wannan himman da ba a nan kai ba da ya fi amfani. Ma'ana kar ya zama himman ka kawai na cin abinci. Shi yana raba cikin shi gida uku, numfashi daban a bashi wuri ɗaya, sannan kuma ya cire na shan ruwa, sannan na abinci din guda uku yake ba cikin shi. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama yana da lafiyar gangan jiki, saboda ya tabbata cewa yawan cin abinci yana ɗaya daga cikin sababi da yake sa mutum ya rinka samun kanshi a cikin lalura na rashin lafiya. Wannan yana cikin dalili da matan nan take siffanta shi, ta ce dukkan ƙirjin shi da tumbin shi a gangare suke, a haɗe, babu gargada. To Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake, in ya samu abinci kuma baya cewa sai abu kaza zan ci, kuma baya ware abincin shi daban na iyalan shi daban. Yana cin abinci ne yadda kowa yake ci, da bayinsa da 'ya'yansa da kowa, shine irin abincin da ake ci, sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya kasance yana ɗinka takalminsa, yana iya samun kanshi a wani yanayi takalmin shi ya tsinke, ya manna ko ya ɗinka. Yana kuma samun kanshi a wani yanayi kayan shi ya yage, ya ɗinka da hannunsa ko ya sa a ɗinka masa, sallallahu alaihi wasallam. Yau za mu tashi wa kana yuhibbul masakin. Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance Wa kana yuhibbul masakin wa yashhadu janaizahum wa ya'udu mardahum wa la yahqiru faqirahum wa la yahqiru faqiran wa la yahaba malikan li mulki. Sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa kana yuhibbul masakin. Manzo Allah ya kasance yana son miskinai, yana son talakawa, yana kaunan su, yana matsowa kusa da su, yana zama a cikin su, yana cin abinci da su, yana jawo su cikin sa. Wa yashhadu janaizam, yana halartar duk wani jana'iza in aka yi rashi a gidan talaka ne, a gidan wani mutum ne wanda zai je wajen ya yi kuka kamar yadda ake kewa, ya taya su jimami na mutuwa kuma ya musu addu'a. Wannan alama ce ta zama a cikin su ke. Mutum mai daraja irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba ruwan shi, baya bambancewa da talaka da mai kuɗi, haƙƙi da yake ba su, da mai ƙarfi da marashi, haƙƙi da yake ba su. Shi sa yakan je jana'izan wanda yake ba kowa ba, ana ganin shi ba kowa ba, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je. Akwai wata mata da take shara a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita aikin ta dai kawai shara ne, wata yar baka hakan. Wata rana ya zo masallaci sai bai ganta ba, sai ya tambaya aka ce ai ta rasu a ran binne ta. Me yasa ba za a gaya mishi ba? Aka ce ai uzuri ne kaza kaza. Ya ce kan ku kai ni in je in mata addu'a a kabarinta. Ka gani shara take, ba kowa bace, ba a san abin nan nata ba. Wannan alama ce ta mai rahmatan lil alamin, rahama ce ga kowanne. Sallallahu alaihi wasallam. Haka ya ɗauki hanya, sahabbai suna bin shi a baya. Ya je ya tsaya akan kabarin ta yi mata addu'a. Sanadiyan zuwa kabarin ta yi mata addu'a sai da aka gafarta duk waɗanda suke kwance a wurin. Sanadiyan ita kai wanda yake faqir, talakaci, ba a santa ba, bata shahara ba, ba kowa bace. Duk wanda zaka ga ake buga tarihinsa yanzu a jarida ana buga kaza, ka je ka ga ya yake da talaka a unguwarsu, bai da alaka tsakaninsu da shi. Bu'd al-mashriqaini wal maghribain, tsakanin yayi nisa sosai. Sai dai a zo hira ya ce ai ya gane wani, ya gane wani kaza, amma ya halarci jana'izan ku yayi kaza, ku talakawa ne, ba irin shi ba ne. Haka zaka samu wasu daga cikin shugabanni, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba. Haka wata rana wani daga cikin talakawa ya rasu, aka zo ana jana'iza, Annabi ya shiga gaba, duk abin da za a yi da shi ake. Aka gama komai, aka ɗauki gawa aka kai, ya zo ya tsaya akan gawa, akan kabarin, ya yi addu'a kuma ya yi nasiha, ya gaya wa mutane mu yi tanadi saboda irin wannan rana. Kuma aka je wata ran kuma ya koma gefe je ya zauna. Da wannan malamai suka ce in aka je jana'iza ka zauna a gefe, idan ba aikin da kake sai ka koma gefe ka je ka zauna. Kar ka zo ka zauna kana ta hirar siyasa da sauran abubuwa, kana damun mutanen da suke aiki. Wa ya'udu mardahum, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ga yadda mara lafiyan cikin talakawa, ba sai na masu kuɗi ba, ba sai na masu mulki ba, yana gaishe su, zai je ya gaida mara lafiya, ya kama jikinsa ya masa addu'a. Wannan kuma yana cikin salo, yana cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ka je gaida mara lafiya, mun karanta a Hisnul Muslim yadda ake gaida mara lafiya. Ka je ka yi masa addu'a, yana cikin addu'o'in da za ka yi masa, kuma ka yi masa kalmomi masu daɗi. Yana cewa la ba'sa alai uhurun insha Allah. Sai ai ba komai, wannan da yake damu ka za ka samu sauƙi insha Allah, da ikon Allah, da izinin Ubangiji za ka samu lafiya, za ka tashi ka ci gaba da mu'amalar ka kamar yadda kake. Ai wannan kankara ce, kankara ne Allah yake maka, yana rage maka zunubin ka ne da wannan. Da haka sai Annabi ya taba cikin mara lafiya sai ce Allahumma rabban nas adhibil ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifaa'uka shifaan la yughadiru saqama as'alullah al'azima rabbal arshil azima an yashfiyaka su bakwai. As'alullah al'azima rabbal arshil azima an yashfiyaka su bakwai. Ko kuma ya ce a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma tajidu idan namiji, in mace kuma tajidi wa tuhadir. Ko Kuma ya tabbata a hadisi, annabi ya ce in ka karanta wa mara lafiya wannan addu'a, in ka karanta masa da kyakkyawan zuciya, sai ya samu lafiya, zai warke. As'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiyaka. Ko ka karanta masa Fatiha kafa bakwai, kafa bakwai, ka karanta Fatiha kafa bakwai. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Karanta masa wannan. In dai ka karanta, kun ga wannan Fatiha yana da wani sirri sosai. Akwai sirri a Fatiha sosai. Ko buƙata kake da shi, ka karanta Fatiha ka yi tawassuli da shi, zaka ga ikon Allah. Allah ka dace da Allah ka ansa mana addu'o'i. Wa ya'udu mardahum wa la yahqira faqiran, baya raina talaka saboda talaucinsa, baya raina shi. Zaka ga yana mutunta mutum, zaka ga mutum guji guji, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mutunta shi, yana ganin darajar shi. Wala yahabu malikan li mulki, kuma baya shayi ko tsoron mai mulki saboda mulkinsa. Yadda yake mu'amala da kowa, sai dai ba zai kaskantar da kai ba. In dai kana da daraja, annabi baya kaskantar da mai daraja, wai saboda shi kaza ka zo waje ya kaskantar da kai. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam baya haka. In kai ma'abucin daraja ne, yana girmama mai daraja, amma ba zai ji tsoron ka saboda kai kaza ya canza wani abu saboda wai mutum kaza ba. Kamar yadda wasu suka zo, jigajigan mutane daga cikin Qurayshawa suka zo suna tambaye shi abu, ko sai suka ga yana magana da wani talaka, suka ce kai, irin ma da Allah na ƙananan mutane ne. Sai aka saukar da abasa wata walla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Saboda darasin da Allah yake ba mu a nan shine, Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana neman waɗanda za su zo su mara masa, waɗanda za su taru a ɗaga darajar musuluncin nan. To su ‘yan iska ne, sun zo kawai tambayin izgili suka zo, ba gaskiya da shari'a ba. Shi ko annabi zuciyar shi ɗaya ne, sai yana sauraron su. Shi kuma wannan makaho da ya zo yana magana dama musulmi ne. To sai annabi ya bashi, ya bayar da attention nasu a can, shi kuma wannan kaman attention din bai yawa ba. Shine Allah ya ce abasa wa tawalla, ya daure fuska kuma ya ɗauke kai, sallallahu alaihi wasallam. Allah ka datar. Wa kana yarkabu al-farsa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana hawan doki. Yana da dawakai guda nawa? Akwai asak ko akwai me? Guda bakwai muka irga yi. As-sabhatu, az-zirbu, sai me? Yana cikin littafi. Guda bakwai yake da su, dawakai daban-daban wanda yake da su annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai na zuwa bayan gari, akwai na zuwa kaza, duk yana da su. Mun karanta duk a nan. Yana hawan doki, wal ba'ir, yana hawan raƙumi, wal himar, har jaki annabi sallallahu alaihi wasallam yana hawa. Wal baghla, yana hawan alfadara. Alfadara shi ce ake kiranta duldul. Duldul alfadara ce wanda shine ya ba Usman bin Affan ya tafi saboda gudunta, tana gudu sosai. Ya ba Usman bin Affan, aka je lokacin sun aka warware su Hudaybiya da shi. Sannan kuma yana da dokinsa kuma, abin nan, jakin nashi kuma shine wanda da ya je ya dawo daga Fathu Makka, kawai sai ya samu ta jakin. Wa yurdifu khalfahu abdahu, annabi sallallahu alaihi wasallam yana dokan bawansa a bayan dokinsa in ya hau doki. Baya ba irin mutum ne wanda zai zo yana hau yana haye da doki ana bin shi a gefe ko a baya ba. Shi baya yi masa. Ko bawansa ne yake jikinsa, ai akwai bawansa da shi ke riƙe masa linzamin doki, ko wanda shi aikinsa kenan. Doki in za a yi tafiya da ita, shi zai kora ta, shi zai sa ta yi kaza, ya jawo wa annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya haure ta. To baya cewa barin hau kai ka bi ni a gefe, a sai ya ɗauke shi, sai goyi mutum a bayan shi. Yurdifu khalfahu, sai ya ɗauke ka a baya, ko da bawansa ne au ghairu, ko bawansa ne ko wani bawa, ko bawansa ne ko abokinsa ko danginsa ko waye, zai ɗauke ka a baya, ba zai ce saboda shi manzon Allah ka taka masa baya ba. Har ma yake cewa La tada ahadan yamshi khalfahu, la yada ahadan yamshi khalfahu. Baya barin mutum ko mutum ɗaya ce wai ka yi tafiya a bayana, yadda shugabanni suke yanzu. Ka ga mutum shi kaɗai, ka ga mutane an rufa masa baya, mutum 30, 40 a bayansa. Annabi baya, ya fi kowa daraja, sallallahu alaihi wasallam. Amma yana ce musu: "Khallu dhahri lil mala'ika, khallu dhahri lil mala'ika", ku ƙyale bayana, mala'iku ne suke zama, su suke takawa, sallallahu alaihi wasallam. Yace ku ƙyale bayan, ku zo, zo ka hau doki, ka zo mu tafi. Bayan nan ka ƙyale, mala'iku ne masu takawa, ku ƙyale musu aikin nasu. Allah ka dace. Wa yalmisu sofa wa yanta'ilu al-makhsufa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa wani kaya da ake kira suf. Kaya ne da yake da gashi gashi a jiki. Sahabbai suna sawa. To shi ma yana sa irin kayan da kuma gari suke sawa. Kamar ka ce jallabiya ne da ya zama ko ruwan dare a arewa, ko kowa in ka ga dai mutum kamala ce tana cikin jallabiya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam duk kayan da ya zama cewa gama garin mutane suna sawa, shi ma yana sa irin shi. Kuma wayanta'ilu al-makhsufa, yana sa takalmi irin wanda gama garin mutane talakawa suke sawa. Shi ba a masa abin shi na musamman, shi ba wani abu cewa na musamman ne. Wannan yana ƙara tabbatar maka da irin kankan da kai da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana habba al-libas ilayhi al-hibra, wa hiya min burud al-Yaman, fiha umratun wa bayad. Wa kana ahabbu al-libas, mafi soyuwan tufafi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine al-hibratu. Al-hibratu wani kaya ne da yake da zane-zane, yana da zane ja da baki a ja da fari a jikin shi. Kuma wannan kayan min burudil Yaman, ana kawo kayan ne daga Yaman, daga Yaman ake bugowa. Fiha umratun wa bayadun, shine a jikin kayan akwai zane ja da fari. Wannan kayan shine wanda lokacin da za a binne Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya je ya ɗauko ya shimfiɗa masa a cikin kaba, saboda yadda ya ga Annabi yana son wannan kayan, sai ce kai, bari ya shimfiɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine zobe, zoben Annabi sallallahu alaihi wasallam na kamar wannan yanzu, kaga yadda bari bakin nan yake, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta wannan bakin shi ma azurfa ne, ma'ana zoben shi tsantsan azurfa ne, sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yalbisuhu fi khinsar, ya kasance yana sa zobensa a khinsar. Wannan hannun shine khinsar, wannan shine khinsar, a wannan hannun yake sawa. Fil khinsar al-ayman shine na dama, khinsar na dama kenan, shine wannan. Gane magana? Wani lokacin kuma yana sawa a na hagu. Kun gane magana? Wannan baya nuna cewa ba a sa zobe a nan ko a nan. Dukka ana yana iya sa zobuka a hannayen, sai dai ya fi sawa a wannan, a dama ko a hagu. Sai dai hannun wanda yake wannan alwusfa, wannan khinsar, wannan binsa, wannan alwusfa, wannan asababa, wannan kuma al-ibham ake kiransu. To akwai hadisi da ya inganta ya nuna cewa ba a sawa a alwusfa, amma ana sawa a wannan, ana sawa a wannan, ana sawa a wannan. Kun gane magana? Da haka duk za a iya sawa. Sai dai wanda aka ce ba a sawa a ciki, ba a sawa a ciki, sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ya'sabu ala batnihi al-hajar min al-ju'. Manzo Allah ya kasance yana ɗaukan dutse ya sa akan tumbinsa saboda yunwa. Sallallahu alaihi wasallam. Yana sawa kawai dan ji nauyi-nauyi a cikin akan cikin shi. وقد آتاه الله مفاتيح خزائن الأرض كلها. Alhali Allah ya bashi mabuɗai na taskokin arzikin da ke ƙasa. Kasan arziki a ƙasa yake. To mabuɗan taskokin arziki ɗin Allah ya bashi mabuɗinta. Duk abin da yake so Allah ya ce a baka su, komai sai a baka. Ya ce baya so. Waktara ko fa'aba an ya'khudha, Sai ya ce baya so, ya ce baya so, bai karɓa ba, sai a bar shi. Waqtara al-akhirata alaiha, sai zaɓi lahira ta fi masa a bashi wannan dukiya. Sallallahu alaihi wasallam. Wata rana annabi ya tura ɗaya daga cikin sahabbansa da ya je karɓo zakka ko jizya da ake bayarwa na tax da ake karɓa. Wannan karan da ya je ya karɓo dukiyar mai yawa sosai. Sahabbai aka ji labarin ya shigo jiya da daddare. Kawai kankace mai washe gari da safe majalisa annabi ya yi makil saboda an zo da dukiya. Kamar dai yadda muke gani a yanzu. Aka taru sosai, sahabbai suka taru. Annabi sai ya a in aka gaisa wani lokaci ai ana dan watsewa, sai ya ga ba wanda ya watse, an zauna ana jira. Sai ya fahimci cewa ana jiran wannan dukiyar da aka zo da shi. Sai ya fito ya ce, jama'a assalamu alaikum, sallallahu alaihi wasallam. Yayi adireshin guda. Yace wallahi ba talauci nake ji muku ba. Ina jiye muku a ba ku dukiyar ne ku zo kuna cin dukiyar kuna latsa. Kuna abin nan kun tun kuna ci a hankali ku zo ku dawo kuma kuna gasa a tsakanin ku da dukiya. Wani ya gina shago sai na gina. Wani ya yi plaza sai na gina. Wani ya yi sayi mota sai na siya. Ya sayi kaza sai na siya. Ya yi aure mata biyu ni ma sai na yi. Ya sayi naman 10,000 ni ma sai na siya. Wannan gatsan ya ce sai ka ga dukiyar ta halaka ku kamar yadda ta halaka mutanen gabanin ko. Ya ce wallahi shi ne abin da nake ce muku. Don haka ku daina sa hankalin ku a cikin dukiya sosai sosai ɗin nan. Ku nemi lahira. Kawo tarihin wani mutum ya wani mutum ne talaka kutuk aka ba shi kujerar Makka ya tafi ya je aikin hajji. Yana gidan haya. Da ya je gida, da ya je Makka, da ya tsaya a gindin Ka'aba. Kusan addu'an da yake, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa, Allah ya masa agaji ya mutu yana mutumin kirki. Sannan Allah ya taya shi kwanciyar kabari kar ya sha wahala. Sannan Allah ya bashi aljanna. Sannan ƴaƴan shi kuma Allah ya rayar da su akan addini. Shi ne iya addu'an da ya je yana yi har ya dawo gida. Ya ce sai da ya bar gindin Ka'aba sai ya tuna shi yana gidan haya. Sai da ya bar can ya tuna yana gidan haya. To ya idan aka ba mu irin wannan damar farko, to duk addu'an da za ka yi ka riƙa neman na lahira, ka sa lahira a ciki. Ƙaruna ai mai kuɗi. In ana ma maganan kuɗin Ƙaruna, ka daina tunanin wai Dangote mai kuɗi ne. Ka daina tunanin waye mai kuɗin duniya na yanzu. Elon Musk. Ka daina tunanin shi mai kuɗi ne, saboda shi Elon Musk da Dangote sun san adadin kuɗinsu. Ƙaruna bai san kuɗin shi ba. Ko kusa ko alama ba za ka kwatanta kuɗin Ƙaruna da kuɗin mutanen duniyar nan, babu wanda yake da irin wancan dukiya. Allah ya ce fa wa atainahu minal kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Mun bashi kanz dukiyan, taskan dukiyan aka bashi, latanu'u bil usbati ulil quwwa. Mabudan dukiyansa din fa shine idan aka tara majiya ƙarfi masu yawa, usba jama'a aka tara su masu yawa sosai kuma majiya ƙarfi, idan suka ɗauki mabuɗai makullan dukiyansa ɗin suna tangal-tangal, su yi nan za su faɗi ne ba za su faɗi ba, za su faɗi, haka suke tafiya da shi, ba sa iya ɗauka. Wannan kuma ba dukiyan ba ne, iya makullan dukiyan ne kawai. Amma ƙarshe ba ta yi kyau ba. Ko? Sai mutane Allah ya ce fa inna qaruna kana min qaumi Musa. Qaruna fa yana cikin mutanen Annabi Musa. Fa baga alaihim, sai musu taurin kai, ya musu girman kai, ya jijji da kai, ya ce shi ya fi ƙarfin su. Kasan annabawa mafi yawa suna zuwa cikin talakawa ne. Sai ya ce, sai mutanen annabin suka ce to mu je mu masa wa'azi akan abu biyar. Abu biyar suka masa wa'azi. Suka haɗu aka yi gungu aka yi jama'a. Wannan kuma shine zaman, in ana son zaman lafiya sai an samu mutane wanda suke idan aka ga kuskure a yi ƙoƙari a gyara kuskuren nan.
Suka taso suka je suka same shi suka ce masa, me suka ce? Aya na gaba. Inna Qaruna kana min qawmi Musa fa bagha alayhi wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa id qala lahu qawmuhu. Mutanen suka ce la tafra, na ɗaya ke, kada ka yi jiji da kai, ranka ya daɗe, a kiyaye jiji da kai. Allah ya baka kuɗi, Allah ya baka dukiya, amma da Allah muna maka nasiha ka kiyaye jiji da kai, ka daina jin cewa kai wane ne. Ko annabi yana ɗan gatan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kwana da yunwa, ba wani jiji da kai ce shi annabi ne ka bashi kaza, babu wani. Ko ya ce la tafra inna Allah la yuhibbul farihin. Mun ma nasiha akan ka daina jiji da kai saboda Allah baya son masu jiji da kai. Sai na biyu suka ce wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi lahira da abin da Allah ya baka. Ko ka nemi lahira da dukiyar da Allah ya baka, dukiyar nan da kaga kana samuwa, ka je ka nemi lahira da shi. Kun gane maganar nan? Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Na nawa ke? Sai ce amma kada ka manta duk wani buƙata da kake da shi na duniya. Ba mu ce ka ɗibi dukiyar duka ka je ka gina masallatai ka yi sauran abubuwa da su ba, a'a, amma dai kai ma ka yi bukatunka da kake da shi, ‘ya'yanka da saura duk a zo a yi, ka biya wa kowa bukatunsa tun da Allah ya baka dukiya. Amma la tansa nasibaka min ad-dunya. Sai ce na uku, sai ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Ka je ka samu talakawan nan, ka siya musu taliya, ka siya musu shinkafa, ka siya musu masara, ka raba musu a gidajensu, ka kyautata musu. Sai ce wala tabghi al-fasada fil ard. Na biyar ko, kada ka yada barna a bayan kasa, kada ka yadda a ce kana cikin mutanen da suke yada barna a bayan kasa. Inna Allaha la yuhibbul mufsidin, Allah baya son mutanen da suke yada barna. To kaga wannan nasiha, ₦1,000 in ya shigo hannunka, ka ɗauki wannan nasihan ka yi aiki da shi. Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wa la tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Duk wani abun da ka mallaka ka ringa daura shi akan wannan wasiya guda guda biyar, ka ga yadda zaka yi nasara a rayuwa. Allah ka dace da Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam an bashi ya ce baya so, ya ce baya so, ya ce a ya fi damuwa da lahira, a bashi lahira kawai, a bar shi. Shine abin da muka yi magana a lokacin ababin da muka zo na wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna abdan khayyarahu Allah, Allah ya bawa wani bawa zaɓi bayna dunya wal akhirah, ya bashi zaɓi tsakanin ya zauna a duniya da ya tafi lahira. Wa ikhtara ma inda Allah, sai ya zaɓi abin da yake wajen Allah. Wa kana yufthiru dhikr, annabi ya kasance mai yawan ambaton Allah. Duk inda ya zauna zaka ga harcin shi yana rabbi ighfirli wa tub alayya, rabbi ighfirli, rabbi ighfirli, astaghfirullah wa atubu ilayh, astaghfirullah. Abu Huraira ko Umar bin Khattab yake cewa ban taba zama da annabi komin zaman kaɗan da muke da annabi, ina kiyaye yana faɗan rabbi ighfirli, astaghfirullah wa atubu ilayh, yana faɗa baya kasa da su 70 a duk zaman da zaka yi da shi. Ko nan zaman minti 30 ne sai kaga yayi wannan. Yana yawan ambaton Allah. Wa yuqillu lahu, yana karanta warki, yana yin kaɗan wasa ko wani abin da bai da amfani. Shine yana daga cikin wargi, mutum ya zo abinci mara ɗaya zai ishe ka sai ka ci uku. Bacci, idan ka yi bacci daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 4 ya ishe ka, sai ka tashi ƙarfe 7. Duk baya wannan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yutilu salata, yana tsawaita sallah. Wa yuqsiru khutba, yana gajarta khutba, baya tsawaita khutba kamar yadda wasu wani masallacin ka ji har sai kai tsaki. In ya fara ɗiban khutban zaka ga idan ya zo na larabcin sai yi kaɗan, saboda ba shine na abin nan ba. Idan ya zo kuma wajen fassara sai ka ga ya kai ku kusan awa 5. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cikin ƙwarewa na mutum shine zai yi in yana kutuba za ka ga zai gajarta kutuban shi, ba za ta yi tsayi ba kuma mutane za su fahimta. To annabi yana gajarta kutuba kuma yana isar da saƙon da yake so ya isar a cikin mai yawa. Aktharun nasu tabassum, manzo Allah ya fi kowa, ya fi dukkan mutane abin nan, ya fi dukkan mutane abin nan fara'a, yana da fara'a. Duk lokacin da kaga fuskan annabi sai kaga yana murmushi sallallahu alaihi wasallam kowane lokaci.
Zaka ga yana murmushi, da damuwa da babu damuwa duk dai zaka ga shi cikin murmushi, sallallahu alaihi wasallam. To mu yi koyi da wannan. Shi murmushi yana sa ka samu saukin damuwa da kake ciki. Yana sa, saboda in ka kame kan to gum din ne zaka yi ta tafiya haka. Wa ahsanahum bishra, ya fi kowa sakin fuska, ya fi kowane mutum sakin fuska, yana sakin fuskan shi sosai. Ai kun ji matan can Ummu Ma'bad tace sakakken fuska yake da shi. Ma annahu kana mutawasil al-ahzan, duk da cewa annabi ya kasance yana cikin bacin rai da tashi, kullum yana cikin bacin rai da wannan fitinan da ya kare wancan bakin ciki, kullum a cikin bakin ciki yake. Da'imal fikr, kullum yana cikin tunani saboda abubuwan da yake, amma duk da haka bai hana shi ya zama yana murmushi kuma da sakin fuska ba. Kun gane maganar nan? Yana cikin damuwa. Yau an kashe masa sahabin shi ta nan, yau an sa a nemo shi za a kashe shi, yau an yi masa kaza, haka yake rayuwa cikin tashin hankali da firgici, kullum yana tunani, amma duk da haka baya ya haɗe fuska, ya haɗe rai, kaga ka kasa ganin haƙoransa, ba a yi, baya haka sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yuhibbu at-tayyiba wa yakrahu ar-riha al-kariha. Annabi zira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kasance yana son at-tayyib, yana son kanshi mai daɗi, yana son abu mai tulare mai kanshi, yana son abu mai kanshi kanshi, amma baya son wari mai muni wanda babu daɗi, baya so warin ma, baya so balle muni. Kenan kaga annabi mai tsafta ne kenan, sai mu yi tsafta. Yasta'lifu ahla sharaf, yana jawo mutane masu daraja kusa da shi, yana jawo su jiki. Idan mutane masu daraja suka zo, yana jawo su jiki sallallahu alaihi wasallam, yana jawo su kusa da shi. Wa yukrimu ahlal fadli, mutane da suke da falala, shugabanni ne, mai anguwa ne, ko dakaci ne, ko sarki ko kaza, idan komin mukamin da mutum yake da shi, annabi ya je wuri ya ga ana girmama shi, zaka ga shi ma yana girmama shi. Baya cewa saboda shi annabi ne ya zo wajen ka, kai sahabi ne ko kuma kai kawai kana cikin mabiyansa, ya ce ya wulaƙanta ka. Akwai wanda zaka ga in aka ce wani ne yake abu kaza, ya ce wani ce eh ai dan ajin su ne. To in aka zo kana gaida mutane, zai maka shi ba zai girmama ka ba saboda shi ya san yarantanka misali. Wannan ba daidai ba, annabi baya haka, shi baya ya ce a saboda kai wane ne, a'a, in ya zo ya ga ana girmama mutum yana girmama shi. Yasa cikin hadisin sa ingantacce ya ce idan kuka je wuri kuka ga mutane suna girmama wani a wurin, kuma ku girmama shi, kada ku raina shi. Ka kaddara misali mutum ne yake aiki a ofishinka, yana ƙarƙashinka na aiki a ofis naka, amma yana da wani daraja a cikin mutanensu. Kar ka je saboda kai kana ganin kai mai gidan shi ne a ofis, da ka zo gida inda yake kuma kaga mutane suna girmama shi, kai kuma sai ka kankame ka ce dole sai ya girmama ka. Kar kai haka. Shi yasa zaka ga shugaban kasa idan zai zo fadan masarauta, duk inda zai zo zaka ga yadda ake ga yadda sarakuna haka yake gaida su. Haka gwamna zai zo ya ga yadda su yadda ake, in ba yanzu da suke bata ba. Yamza annabi sallallahu alaihi wasallam yara la'uba mubah, yana ganin yana da ra'ayin cewa wasa in dai bai wuce gona da iri ba halal, mutum zai iya wasa, wasa wanda babu keta hurumin addini a ciki, babu nuna tsiraici, babu sauran abubuwa. Ya ce wannan yana da ra'ayin cewa wannan halal ne, babu wani abu. Yamzah wala yaqula illa al-haq. Annabi yana iya wasa irin na zolaya, ka gaya mutum irin ka yi wa mutum me ake cewa raha, ka yi wa mutum raha saboda ya faɗi magana a yi dariya. Haka yake iya zuwa wa majalisa ya gaya wa sahabbai, sai ce wani kaza kaza kaza, sai ce ai kaza, sai ai dariya. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi, amma wala yaqula illa al-haq, baya faɗin komai sai gaskiya. Ko a cikin wargi da wasa da yake yi, gaskiya kawai yake faɗa, baya faɗan ƙarya. Ka san wani shi in ya zo saboda ayi dariya har ƙarya zai yi wa majalisa. Annabi baya haka, amma yana wasa da sahabbansa, ya jefa musu magana su faɗi magana saboda ayi dariya. Wani lokaci ya faɗi maganan ayi dariya sallallahu alaihi wasallam, amma baya ƙarya, baya faɗa ba daidai ba. Wa yaqbalu al-ma'dirata al-mu'tadira ilayhi, yana karɓan uzurin wanda ya bashi uzuri.
In dai ka zo ka ba wa annabi uzuri akan wani abu da kai ko ka ba shi haƙuri, zaka ga ya ɗauke kai kawai. To shi dama annabi ma ka isa ka masa laifi? Baka isa ba. Duk yadda mutum ya kai wai ka kure annabi, ai mun karanta wala yaghdabu, saboda ka yi masa abu wai nashi. A in kana so ka ga fushin shi, ka taba Allah, ka taba addinin Allah. Yana karɓar uzuri. Shi sa muka ce mu riƙa buɗe ƙofofin uzuri wa duk wanda muke zama da su. Wannan zai ƙara inganta zaman tare da muke da su, wannan kuma zai ƙara tausayi, zai fahimci cewa kana tausayin shi kuma kana son gaskiya. Kar mu zama masu tone-tone, wani sai ya tono wannan, ya tono wancan, ya tono wannan, ba daidai ba ne. Sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutanen da za a ga mutum mutumin kirki ne, ka gan shi ya je kaddara ta sa shi ya fada cikin wani abu mara kyau, sai ka ga an ɗauki hoto an samu, ba daidai ba ne. Rufa masa asiri, ba mamaki daga nan ba zai sake ba, Allah zai shirya da shi. Amma an ka bayyana shi sai ya ce to tunda an riga da an sani, sai ya ci gaba. Shi yasa ya ce Allah ka la'anci mai alfasha wanda yake bayyana alfasha shi. Mazinaci ne, in ya gama zinan sai ya zo majalisa ya ce ai yayi zina da wace, ko kuma ya zo ya wuce ana ganin su zai shiga ya yi zina da ita. Allah ya ce, annabi ya ce Allah ya la'ance shi. Wannan la'ananne ne saboda ya bayyana fasikanci a fili. Amma wanda ya koye, to ana fatan takuruwa da yayi zai sa shi ya daina wannan. Karɓan uzuri shine idan aka samu kai ƙoƙari. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya same shi yana magana, ya ce ya rasulullah, na yi samu wata mata, duk abin da ake da mace na yi, amma ban yi amfani da ita ba. Sai ya ɗauke kanshi, ya ƙara faɗa, ya ɗauke kanshi sallallahu alaihi wasallam. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya so a bayyana zance mara kyau, Allah baya so a riƙa bayyana. Ya ɗauke kai, ya riƙa ɗauke kai, bai masa magana ba har sai da aka yi darar sallar la'asar. Ya ce ina mai tambayar na? Aka ce gashi na. Ya ce da kai muka yi sallar la'asar? Ya ce da ni muka yi ya Rasulullah. Ya ce to ka je an yafe maka. Innal hasanati yudhibuna sayyi'at dhalika dhikra lillahi. Haka ya karanta masa. Aqimis salata tarafay al-layli wa zulafan min an-nahar innal hasanati yudhibuna sayyi'at. Ya ce da kai muka yi sallar la'asar? Ce to an yafe maka kurakuran saboda wannan sallar la'asar da kai. Shi yasa la'asar kar kai wasa da sallar la'asar. Allah ka dace da Allah shirye da. Sai ya ce yana karɓan uzuri idan kai masa uzuri. In ka zo ka samu annabi sallallahu alaihi har sai wata ran sai da ya gaya wa mutane, kar in zo ina hukunci tsakanin wani ya zo ya iya baki. Ka san wani in ya iya maka, ya jera maka, ko bai da gaskiya sai ka bashi gaskiya. Ya ce da Allah kar ku yi mun haka, ku gaya mun gaskiya sai in ba wa kowa hakkin shi. Amma in ka zo ka mun zaƙin baki na ɗauki hakkin wani na baka, zaka je ka biya a kaga saboda yadda yake karɓar uzuri sallallahu alaihi wasallam. Sai Anas bin Malik wa Imamu lahu abidun wa ima, yana da bayi maza wanda suke masa aiki, bayi wa ima, yana da kuma mata ku yanku. La yartafi'u alaihim fi ma'akalin wala malbas, baya dagawa a kansu da a cikin abinci a ce wannan abincin manzo Allah ne, nashi da nama 10, wannan kuma naku ne babu nama, nashi miyan nama ne, naku kuma kuka, baya haka a gidan shi. Abincin da bawa zai ci shine abincin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ci. Abincin da baiwa za ta ci shine abin da zai ci shi ma. Duk abin da aka dafa a gidan shi kwano ɗaya ne, ba a murhu. Ka san wani gidan in ka je sai ka ga murhu. Na mai gidan semo ne, na kuma mala'u masara. Masaran ma sai a ce kara sun faru. Eh?
Abun ya canja.
Yanzu ana tafiya bai ɗaya ne ko? To amma ana samun bambanci a miya ne. To kana samun bambanci, shi annabi baya. Lokacin da ya kama Abu Sufyan, ya kama Abu Sufyan a matsayin fursunan yaki. Ya daure shi a masallaci, a cikin haraban masallaci. Idan aka dafa abinci a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan kafiri ne ba lokacin aka kama shi. Sai a ɗauki kwano mai kyau sai a sa mishi abinci, irin abincin da aka sawa Annabi za a sawa Abu Sufyan. A kai masa ya je ya ci abinci a masallaci. Sai an kai sai Abu Sufyan ya ci ma sannan Annabi ke dawowa ya ci. Sai kowa ya ci abinci zai ci. Kuma irin tukunyan duk abin da ka ga ya an ci a gidan shi to shine abin da ya ci. Baya bambanci. Allah ka datar da.
Sai ce kuma baya wai a ce idan an zo sallah a ce an ɗinka musu mamar ko kuma a ɗinka mai matso, shi kuma ya samu shadda mai haske ya ɗinka, baya bambance. Idan ka ga mamar a cikin 'ya'yan yaran ƙanana ko bayin, to shi ma shi ne abin da za ka gani a cikin shi. Baya bambantawa, kayansu iri ɗaya, abincinsu iri ɗaya. Wannan kuma shi ne adalci. Sallallahu alaihi wasallam. La yamdi lahu waqtun fi ghairi amalin lillah. Babu wani lokaci da zai riƙe da zai wuce kaga annabi yana wani aiki wanda ba na Allah ba. Kullun zaka gan shi yana ko yana zikiri, yana ambaton Allah, ko kuma ya tafi ana wani hidima, an je nasiha ta nan, an tafi abu kaza. Kullun ne shi yana cikin aiki na Ubangiji, aiki na neman yardan Allah, kullun a cikin a cikin shi. Aw fi ma la budda lahu wa li ahlihi min, ko kuma abin da dole sai yayi wa iyalansa ko nashi, zaka ga kullun dai akai. Wasu ila Aisha radiyallahu anha, an tambina na Aisha an khuluqi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, fa qalat, an tambaye ta akan ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, tace kana khuluquhul Qur'an, tace ɗabi'un annabi kawai shine Qur'ani. In kana so ka ga an ka san yadda annabi yake, to ka karanta Qur'ani. Duk wani abu da kaga an hana a Qur'ani to yana kuma duk abin da aka ce ayi a Qur'ani yana yi. Yaghdabu li ghadabi wa yarda li ridahu, yana fushi da fushinsa, fushin Qur'ani, yana yarda da kuma duk abin da Allah ya yarda da shi. Wa sahha an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala ma masastu dibajan wala hariran alyana min kaffi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Anas bin Malik, kasan Anas dan yaro ne dan ƙarami, a cikin rayuwar Anas kana iya ƙara fahimtar saukin kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas bai wuce shekaru 10 ba, amma Annabi yana ɗaukan shi aboki ne, kuma yana hidima wa Annabi ne, amma Annabi baya ce masa kai yaro zo nan, baya masa haka, baya masa maganan da zai ga kamar an raina shi, baya masa. Kiran shi yake in zai masa magana da daraja yake kiran shi, duk da yarantan shi da dan yaro ne a wajen shi, baya masa. To gashi yana cewa ma masastu dibajan, ya ce ban taba taba wani irin abin nan flower ko kuma fata wanda yake mai laushi, ban taba taba irin abun wanda aka yi shi da harir ba, alyana min kafi rasulillah, wanda yake da laushi, wanda har laushin ya kai tafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake bai taba wani abu, bai taba taba wani abu mai laushi sama da tafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai taba. Tafin shi laushi yake shi. Yace wala shamamtu ra'ihatan qattun kanat atyab min ra'ihati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ban taba jin kanshin wani abu mai kanshi sama da kanshin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai sai ka sa tulare, sai mun sa tulare muke kanshi, shi ko yana da kanshi shi natural. Suka ce wata ran muna neman shi kanshin shi haka muke nema Annabi sallallahu alaihi wasallam. In yayi nan kawai zaka ji kanshin yana bin. In dai ya wuce a nan to kanshin zaka bi, in zaka bi kanshin har zaka je ka same shi. Sallallahu alaihi wasallam. Yace walaqad khadamtu, ko nan ne, walaqad khadamtu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 10 sinin. Yace na yi wa Annabi hidima shekara 10, ina masa hidima, ina gidan shi da zama, ina masa hidima. Duk abin da ake nema a siyo a gidan shi ni nake siyowa, duk abin da yake buƙata ni nake kawo. Haka fama qala li uffin qat, amma Annabi bai taba ce mu kai wannan tur da kai ba, bai taba ce mishi kai da Allah matsana, kai kaza, kai kaza, baya, bai taba gaya mishi ba. Shekara 10 bai taba gaya masa haka, kuma yaro ɗan ƙarami. Ina maganar tumagiya a yi bulala da sauransu, babu ma magana, tunda fushi ma bai taɓa masa. Ya ce kai kan Allah wadaranka, babu. Shi sa gada ni'ima, ka nemi hanya mafi sauƙi da kake ganin za ka yi wani shi ɗaya, amma ba ka zama mai yawan faɗa, yawan zagi da faɗin kalmomi mara daɗi a kan ‘ya'yanka ba. Za ka daɓa wa kanka wuka da kanka, kuma za ka sa su tsane ka, za su guje ka.
Amma in ka riƙa, in ka san yadda za ka yi, za su ji suna son ka. Ai mun ji, mun karanta daga cikin masu yi wa Annabi hidima akwai Zaid, ko wanda aka ambaci sunan shi a Qur'ani. Shi bawa ne, amma yaki aka yi ya bata, aka zo aka sayar da shi a matsayin bawa. Iyayen shi suka zo suka ce wannan ba bawa ba ne, ƴan uwan shi suna nan, yaki ne aka zo aka ci shi a riba, tartsa da shi akan hanya, aka sayar da shi. To yanzu kun zo kun bayar da shi bawa, da Allah ku ba mu shi mu koma da shi. Sai ce waye? Sai shi ya ce wallahi ni bazan ma farratu rasulullah, bazan taɓa barin Annabi ba. Kowaye ne? Aka ci iyayenka ne suka zo. Ya ce wallahi kowaye ne shi ba zai taɓa rabuwa da Annabi ba, saboda me? Kyawun ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in Allah ya daura maka shugabanci, ka dan karanta tarihin Annabi, kana dan kwatantawa, ka ga yadda zaka samu nasara a cikin shugabanci. Ku ga yadda yake. Yaushe rabuwanka da ka ga shugabanninka suna bin jana'izan talaka? Ko kansila ne sai malaku ne zai je. In ya yi ƙoƙari ya je na anguwa ne a yi sallah, daga nan ya kama hanya ya tafi, sai sadaka uku kuma inda akwai jama'a. Allah ka datar da annabi ba haka yake ba. Kuma ya ce bai taɓa gaya mun uffin wala shay'in fa'altuhu lima fa'alta kaza, bai taɓa gaya mun in yi wani abu Annabi ya me yasa kai kaza, wani me yasa kai kaza. Wannan ma kaga kalma ne babu mai zafi ba ne, amma wannan mun ma baya bai taɓa faɗa ba shekara 10 bai taɓa gaya masa wani me yasa kai kaza, bai taɓa gaya masa. Lima fa'alta kaza, me yasa kai kaza, babu, bai taɓa gaya masa. Wala shay'in lam af'alu ala fa'alta kaza wa kaza, ya ce ko kuma wani abu ne ya kamata in yi da ban yi ba, ya ce min me yasa ba kai kaza ba, da kaza da kaza ya kamata a ce kai, me yasa ba kai ba, kai wannan yaro kaza baya. Sallallahu alaihi wasallam. Ba wai baya laifin ba ne ba, hakurin Annabi ne kawai. Kun gane magana? Shi kansa wata ran yana ba da labari ya ce wallahi wata ran Annabi ya aike shi zai kawo masa wani abu da yake da buƙata. Da ya fita waje kawai sai ya kama wasa da yara. Kuma Annabi yana matsayi da bukatan abin da ya aike shi zai. Ya ce yana cikin wasan shi kawai sai zai ga an shafa kansa, an dafa shi a baya. Yana juyawa sai ya ga murmushin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya gan shi yana murmushi, sai ya ce ina aikan da na maka, sai ce gashi nan, sai karɓa kawai ya tafiyarsa. Ai yaya sai ka masa wani one blow sabon da ake kunna. Duk ba daidai ba, ka riƙa control na emotional feelings naka duk lokacin da aka samu haka. Wallahi yaron sai ka ga ya girma yana cewa kai shi Allah ji kan iyayen shi, ko kuma Allah ya kara musu haƙuri, kaza da kaza da sauransu. Kai ta dukan shi kuma shi ma dai duk matsaloli ne. Allah ka dace da قد جمع الله تعالى له كمال الأخلاق. Allah ya tattara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kamala na ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u, dukkan wani kyawawan ɗabi'u ya samu kamalansu. Babu wani ɗabi'a mara mai kyau da Annabi bai babu shi. Wa mahasin al-af'ali, Allah ya ba shi kyawawan ayyuka, aiki mai kyau, yana yin aiki, duk aiki abu mai kyau Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da su. Wa atahu Allah ta'ala ilmal awwalin wal akhirin, Allah ya ba shi ilimin da ba a bawa mutum ba wanda ya samu a ilimi, ilimin da Annabi yake da shi ba wanda Allah ya taɓa bawa a farko, kuma har duniya ta tashi ba wanda zai ƙara samun irin ilimin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi. Wama fihi an-najata wal fawz, da duk abin da yake akwai kukuta da rabautuwa a ciki Allah ya bawa Annabi, bai taɓa bawa kowa kamar yadda ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa ummiyun, Annabi fa ummiyyi sama na ummi, la yaqra, wanda baya karatu, wala yaktub, wanda baya rubutu, ba karatu ba rubutu, illiterate kenan ko? Shi illiterate ne, shi ilimin shi din Allah ne ya bashi kawai, ya busa masa ta hanyar mala'ika Jibril aka bashi ilimi, ya samu ilimi, ba bayi da malami. Wala mu'allima lahu min al-bashar, bai da malami a cikin mutane. Ka taba jin an ce wannan sahabin malamin manzo Allah ne? Shine malamin malamai. Duk inda ka je ka samu malami, In ka ce mishi Muhammadun Rasulullah, za ka ji ya ce sallallahu alaihi wasallam, saboda shi ne malamin malami. Duk wani malami da ka gan shi, to yana kwaikwayo ne daga cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi bai da malami. Allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Wanda ya koya masa shine mai tsananin ƙarfi, wanda ya matse shi a kogin Hira. Shine waye? Mala'ika Jibril. Bai da malami a cikin mutane. Kamar yadda su suke kafirai suka zarge shi cewa an rubuta ne, asatirul awwalina katabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Suka ce ai labarin mutanen farko ne yaje yana ta rubuta. To shi bai iya rubutu kuma bai iya karatu. In ka je ka same shi, rubuta mun sunan garin, ba zai iya rubuta maka ba. Nasha'a fi biladil jahli. Annabi ya tashi a rayuwa a cikin garin da yake akwai jahilci sosai, ƙasashen Larabawa. Wasahari, da rairai da suke da hamada, da suke da me yake kewa sahara, wanda asali akwai jahilci a wurin sosai. Kun san jahilci shi sa ake kira zamanin mai jahiliya. Kun san zamanin jahiliya mai ƙarfi shi ne alkali. In ka je gari kawai ka ga kowa ka fi shi ƙarfi, to kai ne sarkin garin, sai abin da ka ce za a yi a gari. Duk wanda ya ce ba haka ba, to ƙarfin zai yi. Kaga wannan shine jahiliya. Ya aqulu dha'if, shine abin da Ja'far yake faɗa da suka je fadan sarkin Habasha Najashi. Yace ya aqulu minna, ya aqulu dha'if, ya aqulu al-qawiyyu ala dha'if. Mai ƙarfi yana ci akan mara ƙarfi. In kana da ƙarfi kawai zaka zo ka samu mutane a majalisa, ka kora su gonanka, je a yi aiki, kuma ba za a ba su abinci ba, kuma dole su yi aikin, ana bin su da kula. In za a zo harvesting ne, a ɗaura bakin, a sa abin nan a ja haka. To shi yasa sai na Umar yake cewa kunna qauman adallin, ya ce mu Larabawa mun kasance mutane kaskantattu, fa a'azzana Allah bil Islam, sai Allah ya daga darajar da musulunci. To wallahi duk ranan da kuma muka zo muna neman ɗaukaka ba a hanyar addini ba, azallana Allah, Allah zai da ya sake kaskantar da mu. To wannan yana nuna cewa su asali wancan wurin su dama ai mun karanta ma a baya, battleground, wajen faɗa. Baka isa ka tafi daga anguwanku baka shiga wani abu ba sai da izini kake shiga, saboda faɗa kullum ake gari da gari. Atahu Allahu ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Allah ya bawa annabi abin da bai taba bawa kowa ba a cikin halittu, duk wani mutane, duk mutanen duniya. Allah ya bawa annabi abin da bai taba bawa kowa a duniya ba. Waqtarahu ala jami'il awwalin wal akhirin. Allah ya zaɓe shi a cikin mutane na farkon mu da na ƙarshen mu, shi kadai aka zaba, sallallahu alaihi wa sallam. Fa salawatullahi alaihi da'imatun ila yawmiddin. Aminci su tabbata ga annabi sallallahu alaihi wasallam, dawwamamman aminci har zuwa ranar tashin kiyama. Za mu dakata nan insha Allah. Za mu zo mu tashi a darasi na gaba, faslun fi mu'jizati, fasali da zai magana akan mu'jizar annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu'jiza shine abinda kan mutum yayi maka abu extraordinary, ga abu da ya wuce hankali. Shine da ya je ya daga wancan saniyar yar karama kanjamammiya, kawai sai ya ce sai na Abubakar ya ce ta ci nononta. Na farko yar karama ce kuma kanjamammiya, aka ce ba nonon, ya ce a ba mu kawai da aka daga. Ya sa hannun shi haka ruwa ya abin. Yana zaune a kasuwa, dabba ya zo kunne shi ya masa magana. Ya ce ina mai dabba? Duk wannan shi ne abin da za mu karanta a mu'jiza annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu da bin sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam, ya datar da mu da cetonsa, ya datar da mu da falala na annabi sallallahu alaihi wasallam, ya biya mana bukatunmu na alkhairi wanda muke kudurtawa a rai, muke fata, muke bege, muke buƙata sa Allah Ubangiji ya sauwake mana hanyar da za mu isa ga abun samu biyan buƙata. Talauci da yanayi da ake fama mara daɗi, Allah Ubangiji ya canza mana da yanayi mai daɗi. Allah shi kaɗai ne mai canzawa, babu mai canzawa sai shi, shi kaɗai, kuma a gare shi muke nema, ba ma nema a wajen kowa sai a wajen ka ya Allah. Ka canza mana ya hayyu ya qayyum. Shugabanninmu, Allah Ubangiji ya sanya musu tausayin talakawa, ya sa musu kishin ƙasansu a cikin zuciyarsu.
Talakawa Allah ya sa musu tausayi da kuma kishin kasansu a cikin zuciyarsu. Marasa lafiyar mu Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya. Iyayen mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu ya haskaka makwantansu. Waɗanda muke tare da su kuma Allah ya ƙara musu lafiya. Allah ya ba mu ikon sauke haƙƙoƙi da suke kanmu, ya ba su ikon sauke haƙƙoƙi da suke kansu. Ya hayyu ya qayyum ya khairal musta'an. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.